Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa tare da ku a wannan tasha tamu mai tarin albarka. Yau a shirinmu na fassarar mafarki za mu kawo muku mafarki ne a game da wanda ya yi mafarki yana sanye da fararen kaya, ma'ana farar tufa kenan. Kafin mu gaya muku wannan, bari mu ɗan yi tsokaci kaɗan ga mafarki, mahangan addinin Musulunci a mafarki. Ba a banza Allah Ta'ala ya samar da mafarki ga ɗan adam ba. Akwai hikima da manufa mai zurfi game da mafarkin ɗan adam. Wannan ne ya sa addinin Musulunci ya ba mafarki muhimmancin gaske. Ya zo a tarihin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa farkon abin da ya fara zuwa masa kafin wahayi shine mafarki, mafarke mafarki na gaskiya. Ya kasance duk abin da ya yi mafarkinsa to zai tabbata kwabo da kwabo kamar yadda ya gani a mafarki. Bayan haka ne wahayi ya fara sauka gare shi. Sannan kuma an ruwaito cewa bayan aiko Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da annabci, kullum da safe sai Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tambayi sahabbansa cewa a cikinku akwai wanda ya yi mafarki in fassara masa? Wannan yana nuna yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ba mafarki muhimmanci kenan. Akwai wasu daga cikin manyan bayin Allah da suka yi fice a fagen fassarar mafarki, irin su Annabi Daniel alaihi salam da Annabi Yusuf alaihi salam da Annabi Isa alaihi salam da kuma manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan yana nuni da irin yadda addinin Musulunci yake ɗaukan mafarki da muhimmanci kenan. Masu kallon mu, kafin mu fassara muku mafarkin wanda yake ɗauke da fararen kaya, wanda ya mafarkin yana sanye da fararen kaya, ku danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu, sannan ku danna ƙararrawa, shi zai ba ku daman kasancewa tare da mu da zarar mun saka sababbin bidiyo akan mafarki ko kuma wa'anda suka shafi haka. Sannan kuma masu kallon mu, idan ka yi wani mafarki wanda ya kasance kake da buƙatan ka san fassararsa, so muna mai baka shawara ka tuntuɓi masana fassarar mafarki, amma wa'anda suka kasance muminai bayin Allah wanda za su gaya maka fassarar mafarkin yadda yake. Akwai ƙa'idojin yadda ake fassara mafarki, za mu gaya muku a cikin wannan shirin namu na fassarar mafarki insha Allah. Yanzu sai fassarar mafarkinmu na wanda ya yi mafarki gashi yana sanye da fararen kaya, ma'ana fes kenan. Wanda ya yi mafarki yana sanye da irin wa'annan kayan farare, so ya hukuncin wannan mafarkin yake? Wanda ya mafarkin yana sanye da fararen tufafi, to albishir ne cewa yana wani kyakkyawan aiki kuma zai samu kwarjini da soyayyar mutane. Wanda ya mafarkin yana sanye da fararen tufafi, to albishir ne cewa yana wani kyakkyawan aiki kuma zai samu kwarjini da soyayyar mutane. To masu kallon mu, idan ka yi mafarkin kana sanye da fararen tufafi, a fassarar mafarkinmu ne yana nuni da cewa kana kyakkyawan aiki kuma za ka samu kwarjini wurin al'umma. Bayan mutum ya yi mafarki, idan har irin wannan ya da kanshi zai iya hukunci da kanshi, ma'ana zai ga cewa lallai haka ne, kakan kwatanta kyawawan aiki. Abin da ya rage maka yanzu sai ka ci gaba da ƙoƙari, kana hanzartawa, kana ci gaba da wannan kyakkyawan aikin, saboda mafarki wata hanya ce da ake iya gaya wa mutum wani abu, ishara ko kuma wani abu da yake faruwa. Ku kasance tare da mu a wani shirin namu na fassarar mafarki, inda za mu fassara muku kuma bayan fararen tufafi menene kuma ake sanye da shi.